Ake me haka?
Soyayya mana. To yanzu wannan ba shine abin da ake yayi ba? Wayewa ce mana da kuma soyayya. Yanzu abin da ake yayi fa kenan.
Me soyayya anan? Me wayewa anan?
Yanzu yanzu nan, babe, za mu zama mai capacity kuma za mu yi trending, kowa zai san mu fa.
Ai in gaya miki, na gama capacity tunda ina son Annabi Muhammadu. Ke fa musulma ce fa, so ake mu zama masu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda wata rana babu ki, babu ni, babu wanda suke kallon mu. Kake manta wa ya fi kowa daraja a duniya?
Manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ƙasa ba ta ji kunyar danne shi ba. Haka aka ƙarami aka binne shi, aka zuba mai ƙasa. To wata rana ke ma haka za a zuba miki ƙasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya kai daraja a gurin Allah har a gurin mu musulmai. Iskanci ba namu ba ne ba. Ya kamata a ce mu zama masu koyi da manzon Allah. Babu soyayya haka, wannan ba wayewa bace, ba tarbiyya bace. Kin ga duk mutumin da yake harkar social media kallon ɗan iska ake mai. Kuma abin da zan ga miki, wanda suke mana kallon iska su ne yan iska.
To insha Allah ba za a ƙara ba, haka ba za ta ƙara faruwa ba. Kuma su ma waɗanda suke irin waɗannan abubuwa, Allah ya shirye su, Allah ya sa mu dace.
Na ji daɗi sosai da kika yi wannan magana har cikin zuciyata.
To yanzu babe, kai murmushi mana.
Me kika ce?
Kai murmushi mana.
Wani murmushi zan yi? Na jin yunwa.
Ah, to babe, mu je gida, an yi girki, ka ci abinci.
Da Allah ya sa ba garin kwaki bane.
Ah babe, wani irin garin kwaki? Kar su ji kanmu fa.
Kai dama dan gwangwan ne, dan jari bola, dan kwalabe kwalabe masu auna kaya a sikeli. To duk ranar da na ƙara ganin ka a ƙofar gidanmu, wannan hukuncin da na ɗauka a kanka to mai sauƙi ne, wanda zan ɗauka a kanka sai ya fi wannan zafi. Ni ba kalan matan 'yan gwangwan ba ce, ni kalan matan minista ce ko shugaban ƙasa.
Bari in faɗa miki abin da baki sani ba. Shi dan gwangwan da Allah ya dogara, shi dan gwangwan masoyin Annabi Muhammadu ne. Soyayyar manzo Allah ta narke mai a zuciya. Ke dan gwangwan da ke gani, na rantse miki da girman Allah, a Najeriya ko in ce a duniya babu wanda ke dan gwangwan kuɗi wallahi. In siyasa kake, in mulki gare ka, in takawa kake kai wanne, wallahi sai ka jira yan gwangwan wallahi. Allah hajiya, da ƙarfin suke neman kuɗi. Zuciyarsu bata mutu ba, sun bi uwa sun bi uba, shi sai sun gama duniya lafiya. Haba hajiya, ke yasa ba za ki raina sai dan gwangwan? In ba za ki yabe shi ba kake zage shi, dan in kin zage shi ma zage mu zai kai shi ba, kanki sai dawo. Allah ya da kowa da rabansa.
Kuma fa maganar da yake faɗi fa kaman gaskiya ne ba. In dai kaga an kama ɗan gwangwan aka ce maka ɓarawo ne, gaskiya aka bibiya ba asalin ɗan gwangwan bane. Kaga bawan da Allah ka tsaya kai, na faɗa, na faɗa da.
Bawan Allah, dama motanka ne wannan?
Mota ta ce mana, ko dan kin ganni a haka kin ɗauka matsiyaci ne ni, kaskantaccen mutum ne? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Gaskiya kin haɗu sosai. Da Allah na ce in ba damuwa za ki iya samun namban wayanki?
Number waya na? Ka kalle ni, babbar yarinya da ni, haɗaɗɗiya da ni, na ma kalar wata ta kula ka jibe ka. Mutsiyaci da kai, jibi riganka daban, wandonka daban.
Allah sarki. Sannu mai arziki. To, sannu mai arziki. Sannu yar gidan ƙaruna. Shi sa na ganki a jikin motar ki ko?
Eh lallai. To ba zan iya sa ma number waya na ba, dalla malam wuce ka bani wuri.
Kin ga na ce ba? Za ki iya barin jikin motar nan ko kuwa?
Oke, dama motar shi ne kenan?
Saboda in baki bar jikin motar nan ba zan ja mota ta ni kuma zan tafi, zan fita kanki.
Ikon Allah. Bawan Allah, dama motan ka ne wannan?
Mota ta ce mana, ko dan kin ganni a haka kin ɗauka matsiyaci ne ni, kaskantaccen mutum ne? Kina faɗa min magana. Ya kamata ku bi duniya a hankali. Ba kowanne mutum ake wulaƙanta ba dan kin gan shi a shiga a haka.
Dan Allah ka yi haƙuri. Bawan Allah, bawan Allah. Aikin banza kawai, ya je din, ka yi wa kanka.